Kai, ya zaka shigo mana gida ko sallama babu? Gidan musulmai ne, ko ka manta?
Na san gidan musulmai ne, amma abin da yasa ba zan yi sallama ba da zan shigo, na san azzalumai ne a cikin gidan. Shi yasa ban yi sallama ba.
Ya kamata ka san cewa baka isa ka shigo gidana kana gayan maka. Idan kuma baka kiyaye ba.
Na san kai yayana ne, amma kimanka ta yayana ta zube. Ma da rayuwar ku haka gujen nan take da laushi dama? Ko kuma forget. Yau kimanin wata 3 kenan ina bin ka akan ka bani nawa haƙƙi, ka bani gado na, amma ka
Ai na riga na gaya maka. Idan kana da yadda zaka ɗauki mataki wanda ka ɗauka. Ko baka da yadda zaka ɗauki mataki.
Ai ba da faɗa na zo ba yau. Na zo ne kawai a bani dukiya ta nema kwanta ma a rayuwata ma.
Ba zan yi baka wannan. Kuma kana da hanyar da ka iya karɓa. Yanzu ina kan baka.
Ina da hanyar da zan iya karɓa. Kotu ce za ta kwatan min hakkina.
Usman, kar ka gaji. Ka matsi yayan nan naka har sai ya amayar da wannan dukiyar taka. Saboda irin su ba sa son damuwa. Baya da haƙuri. Ka gane ko?
Kar ka damu. Komai kake so a yi, za a yi. Insha Allah.
Wai ina ka shiga ne ina ta neman ka. Ka san me ke faruwa kuwa? Gaya maka na je Juice and Grills zan dan siya ice cream da bai wuce 150 ba. Sai ga wata tamfutsetsiyar mota ina gaya ma ta zo ta faka. Ne shiru ce waye ne wannan kuma na ɗauka wani minista ne zan ga ya fito. Sai na ga ashe wannan yayan naka ne da shi da wannan matar tasa. Kai abokina, mutumin nan fa ya ci kuɗi fa. Kai ka gan shi kuwa? A yayin da kai gashi nan ya barka a cikin talauci da fatara. Ka dube ka kaman ba Usman ɗin da aka sani ba. Kamar a kira ka talauci ya amsa. Kai abokina, sorry fa, kana cikin ɗakin jarab.
Kar ka damu. Zan ɗau mataki a kai.
Abokina, akwai wata shawara da nake gani na so in baka. Abokina, idan haƙƙinka ba zai fito ba na gadon nan naka da ya riƙe, ka zama ɗan fashi mana. Ba sai mu take ma ba? Ha? Za ka zauna ne cikin talauci haka irin wannan bayan ga wani can cikin daula kawai in gaya maka yana ta ci da guminka.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya raba gado, ya kuma faɗi yadda za a yi baiwa magada. A dukkan abubuwan da shi mamaci ya bari, za a tattara su a ajiye su a waje guda. Za a haɗa kuɗi jimillarsu a ajiye su a waje guda. Sa'an nan kuma dukiya da ya bari ita ma za a haɗa ta a waje guda. Idan akwai wani muhimmin abu wanda ya bari, to shi ma za a kawo shi ajiye shi a waje guda. A wannan lokaci za a kira mu, mu kuma za mu zo mu kasafta dukiya baiwa magada yadda Allah ya umarta.
Ba da mu. Insha Allah yadda ka faɗa din za mu wannan umarnin kuma hakan za a yi.
Madalla, Allah ya sa a dace.
Dr. Aska, ka san ta ne?
Wannan ko ba da taɓa zuwa asibiti na ba. Na san gayu da yawa da suke bibiyanta, amma ba su same ta ba.
Abokina kenan. Usimaliya yana son Usimaliya ƙwaro ne. Kuma Usimaliya abokina ne. Baya taɓa zuwa ku bai kamo karfasa ba ko bai kamo babban kifi ba, sai dai in ba su yaran gama ba. Yar gidan wace ce kuma a ina take? Ni ka gaya mun, na ma alƙawari Ismail sai ya kama labari na ban isha shi. Ban isha shi na san kai
Yar gidan Malam Litinin, wanda in zai zaka kai mai kuɗi ko me a gidansa na sayarwa ne.
Aboki na bari da sha na ji labari mai daɗi kuɗi.
Dr. Aska, Aikin ka na kyau.
Muna aske mutane.
Tun da gidansu ya zama shopping complex, so za mu aika jakadanmu ya je ya mana siyayya a gurin. Ko ya kuka ce?
Normal kenan. Ya zo gidan sauƙi. Dole mu same ta.
To wannan yaro, kuɗi da ka bani na meye ne?
Wannan kuɗi kuɗi ne na gani ina so.
Ban gane ka gani kana so ba. Me ka gani a gidana kake so?
Ba ni ba ne. Abokina ne.
Ba kai ba ne? To waye abokin naka?
Usi Maliya.
Usi Maliya, me ya gani a gidana yake so?
Yar wajenka Tani.
Tani? To ai an wuce wajen. Yaro ka gaya mara in dai Tani ne ya riga ya samu. Kamar tsirar da zai sa a cikin takarda ne. Eh, ka gaya mar an na amince. Cika, godiya nake, godiya nake. Wannan kawai kar ai bakin cikin nan ta gani.
Yaya, ka same shi? A isar mishi da saƙon?
Ya ce in faɗa maka cewar ka tanadi takardarka wacce za ka zo da tsiranka a cikinta, domin ko tsiranka ya riga ya gasu.
Sam ba zai ba mai gida. Ka sayar min da 'yata a kasuwar baje kolin duniya. 'Yata tana da muhimmanci a wajena. 'Yata ita za ta gani ta ce tana so, ba babanta ba.
Sai yanzu na fuskanci inda kika dosa. Ashe ke ba abokin neman arziki na ba ne? Lallai na yi da na sani da ban je malami ya duba mun taurarin ki ko ke ta arziki ce ko ba ta arziki ba. To bari ki jin gaya miki, duk wanda zai hana Usi Maliya zuwa gidan nan zan saba shi. Ko ke ko ta ne zan iya rabuwa da shi. Haba, shi yasa na daɗe a cikin talauci, shi yasa na ban fuskanci komai ba. Ki kiyaye.
Na kira ka ne ba don komai ba illa maka godiya da kuma jinjina akan namijin da ƙoƙarin da kuka yi aka raba gadon nan lafiya. Kuma aka yi adalci akan aikin da aka yi. Zan so an jima ka dawo dan zan fita, in na dawo zan sanar da kai. Akwai kuɗi da ya kamata a baku, wanda wannan kuɗi ne naku ladan wannan rabo da aka yi aka gama shi lafiya.
Madalla, jazakumullahu bil khair. Allah ya wa dukiyar da aka baiwa magadan albarka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ai ni da na ji an sallama a cikin gidanmu wai ana sallama da Tani. Na yi mamaki saboda ni ban taɓa tsammanin wani ɗa namiji zai zo ƙofar gidanmu sallama da ni ba. Da mahaifina kuma ya matsa, da na fito na yi tunanin zan ga tsuntsaye ne masu waƙe a ƙofar gidanmu. Amma sai na ga hankaku da masu kwarmato.
Bai kamata baki taɓa ganin mu ba, baki san mu ba, ki dinga gaya mana irin wayannan munanan kalaman. Kafin mu zo gurinki, sai da na yi magana da mahaifinki ya bani izinin zuwa gurinki. Ƙarshe ma sai da na mai alheri, na ba shi abin hasafi tukunna kafin na zo. Kin ga kuwa ina da ikon in yi abin da na ga dama da ke.
Dakata, mahaifi shi yake da right akan yarinyarsa yake iko da ita, amma ba ta ni ba. Da ni ita take da right ɗin da za ta nema kanta namijin da ya dace da ita. Don haka kai baka dace da ni.
Barka dai malam. Wallahi na zo ne in ba ku haƙuri dangane da abin da yar waje na ta muku. Wallahi yarinya ce karama. Ku bar ganin wannan girman jikin, wallahi kamar jiki na ne. Shekarar ta 18. Ba ta kai wani munzulin da za ta san me yake mata ciwo ba. Don Allah ku yi haƙuri.
Hakan da kai yayi daidai. Ba zan manta da kai ba. Kai ka sa ni a makaranta har na yi digiri na. Yanzu gashi na zama doctor kuma ina tare da kai.
Ko mai aka yi ni dai ba zan yi fushi ba. Haƙuri na zo na bayar.
Kai malam dakata. Usimaliya ran shi ya ɓaci. Babu mai iya tausansa in ba mu ba. Mu kaɗai ke iya tausansa. Saboda haka ka tashi ka fita.
To a taushe shi ne. A taushe shi.
Sai mun ba zai tausu ba sai mun ga canji daga gidanka.
Sai an jima.
In ka fita ka kulle mana ƙofa.
Abin da kai yayi daidai. Hakan zai sa ya je ɗau mataki a gidansa.
Shi yasa na mar haka yi. Na gode abokina.
Ya kake so ka yi ƙoƙarin tarwatsa alkhairin da kai a rayuwa? Daga zuwa unguwa yanzu ka tarwatsa unguwan nan, ka tarwatsa farin cikin gidan nan, ka kora min saurayi na Ashir. Eh? Ka masa gorin alherin da ka yi masa duka a rayuwa. Alhalin baka ciyar da shi da komai ba, baka tufatar da shi da komai ba, baka shayar da shi da komai ba. Hatta mutanen unguwa ma shaida ne. Ina so kuma ka sani Allah yakan iya ɗaukan akawu Ya maida shi ya ɗauko kuku ya maida shi. Wallahi ba dan kai mahaifina ba ne da sai in ce ban yi sa'an mahaifi.
Haba, Tani, ba ki da hankali ne? Ba za ki riƙa ciza maganan, ki hura maganan za ki faɗa ma. Me kike shirin rabatarwa? Me kike shirin ki shuka ma 'ya'yanki? Ba ki san ba abin da kika mishi, haka 'ya'yanki za su miki, za su miki. To maza ki ba shi haƙuri idan kina so ki ga farin ciki a fuska na, idan kina so ki ga fari a fuska na, ki ga dariya.
Baba!
Inna lillahi.
Bayan munanan maganganun da kika faɗa mun, likita ya ce na kamu da hawan jini, kuma bai so a rinƙa faɗa mun maganganun da za su ɓata min rai. To amma tun da wannan yaron Ashir ya fi ni a wajenki, ya sauya miki tunaninki, shi kike gani ba ma'aifinki ba, to na riga na sa muku ido. Ki je, ba abin da zan ci a tsakaninku da shi, tunda dai Ashir ya fi ma'aifinki.
A'a baba, dan Allah ka yi haƙuri. Duk abin da na ma ka yafe min. Wallahi na ɗau alƙawarin duk abin da ka ce in yi zan yi.
Kin tabbata? To Allah ya miki albarka. Haka nake so. Dama an ɗaya wa iyayensa laifi ya gane ya yi kuskure ya ba da haƙuri. Na yafe miki, Allah ya miki albarka.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me? A'a, yar baba.
Baba?
Yar baba.
Na'am.
Ina za a ne na ga an ci kwalliya haka?
Wallahi baba, na yi wani babban kamun kifi ne. Yanzu haka ma waya muka gama da shi, zan je in same shi.
A'a, to ya kamata ki je. A dawo lafiya.
To baba. Baba, na manta baka mun addu'a.
‘Yata, addu'a ta kullum ina nan tare da ke. Shi yasa kika zama tauraruwa a cikin mata. Maza na kallon ki suna haɗe yawu. Maza suna so su sace ki, amma ƙwalelan kare da hantan kura. To, na ce kwana za ki ko sai kin dawo?
Sai na dawo.
Hello, Alhaji Siraju. Ina wuni? Ina gajiya? Wallahi kwana biyu. Allah sarki, ka ma tuna da ni kenan. To shi kenan, ba damuwa.
Hey, mutanen ne?
Salamu alaikum, hello. Alhaji Yahaya kenan. Allah sarki, kwana biyu, wallahi ba haka ba ne, ba wulaƙanta ka ne ba. Ka yi haƙuri ka ji. Ok, to shi kenan, yanzu bari in yi magana da babana sai in kira ka.
Ha, yar baba.
Ka fito kenan. Hello? Alhaji Ahmad. Lafiya ƙalau wallahi, kwana biyu. Ayya, to ka yi haƙuri don Allah, bari in gama magana da babana ko? Eh, sai in kira ka. A kar ka damu, za mu haɗu insha Allah. Okay. To bye bye.
Kai yar baba, yar baba.
Baba?
Haka nake so. Kin ga albarkan kenan fa. Aljihuna fa yayi ƙasa.
Baba, kuɗin nan da na baka har ya ƙare?
Naira ban da shi yanzu wanda zan hau mashin ma.
To ba damuwa, za a san yadda za a yi. Ai baba ko taɓa sanin amfanin ƙoƙarinka da ka so ka yi tun a baya ka ɗora ni akan turba mai kyau irin wannan.
Asara yawan bacci. Amma mai gida an yi asara. Kun ji kunya wannan ɗabi'a da kuke yi. Kaman ba ɗabi'a musulmi.
Yar bakin ciki sai dai ki mutu. Na haifi ya jari ba kuma yadda kika iya. Ki ta zama a da bakin ciki. To, wannan ai na fi saba kin bata. Kya ji da shi yar bakin ciki. Ba ni ba ni ba ni ka.
Ok, to sai ka zo, ina jiran ka.
Anisa! Anisa!
Me ya kawo ka?
Anisa! Lafiya na ga kin shigo cikin gidan na tsoro?
Wasu mutane ne suke biyo ni.
Su suwaye kuma?
Ban san su ba, ban san daga inda suke ba.
To ina shopping da kike yi? Bari kawai. Bari mu je mu same su ko ma suwaye.
Ina da hatsari. Ba na so in je gurin saboda ba na so wani abu ya faru da kai na ma haƙura da shopping ɗin.
Assalamu alaikum.
Shi kenan. Wannan ya zo zai kashe min aure.
Wa alaikum salam. Ka shigo cikin garin nan ba za ka kira ni a waya
Ka ce min ka dawo ba? Sai dai kawai in ganka kwatsam.
Ai na shigo dama ina son taking ɗinka by surprise.
Ai wannan ƙanina ne. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Sunan shi Anas. Anas, ga matata Anisa. Anisa, ga ƙanina.
Mari na kika yi?
Kawo ka ce ne? In ka kashe shi kulle ka za a yi.
Sai me? To a kulle ni mana. Sai me in an kulle ni? Ya kamata ki fahimci cewa kin zama jinin da yake yawo a cikin jikina. Duk wanda ya rabe ki ko wane ne shi, ba tantama sai na raba su da rayuwarsa wallahi.
Ya kamata ka rinka sassauta fushinka saboda wata rana za ka iya rasa ni.
Ina fatan idan kika mutu da daddare, ni na mutu da safe, saboda kar ki samu wani makoci a kabarin ki ba ni. Ya kamata ki fahimci cewa ina son ki. Ina son ki. Anisa, ki tsaya ki saurare ni mana.
Allah sarki Anas ina. Allah sarki Anas, ina tsoron kan na rasa ka in samu damuwa. Allah sarki, Allah ya wuci zuciyarka.
La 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 la. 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 Farin cikin raina sanki nake ki zo mu je mu zauna tare. Iyo saurare, zane miki hirar soyayya, zuciya ta yi sanyi.
Farin cikin raina kai na riƙe, muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, ka ban haɗe ni zan baka zuma, tattalin ka nake yi.
Kina da kyau irin na kwatance, sannan ga kikin iya zance, a zuciya ta kin wuce duk wata ƴa mace. Kula da ke a na ƙudirce, yamma da safiya da maraice, na cinye lokaci na abunki na gwammace. Ana ta ce da ni na zauce, a kan ki ban gudun a kira ni mijinta ce, na baki majanyi.
Farin cikin raina kar ka ji komi, ni da kai zan tabbata rayuwa ta so da ƙauna mu sha kurmi. Rayuwar ta kan zama lami, rada duk ban tare da kai na kan jaka ta tamkar mai azumi. Gare na ai kana da mukami, nisan ka ya fiye mini taskar dirhami, na riko da masoyi.
Ina cikin kaɗaici mai tsanani, bani ji ido na baya gani, farin cikin rai ta yi nesa da ni. A san ki dan ni kika ware wani, yanzu zuciya kika sara wani, ba zato ba kuma tsammani. Ke ce sinadari, ke ce laƙani, ce wannan zuciya ke ce magani, juyo farin idan kike dube ni. A rai da zuciya ke kamun lahani, rashin ki ya saka ni cikin tsanani, kamar mahaukaci aka kalle ni. Al'amari na su mai launi, yau gana a cikin halin da na sani, mai rabo da masoyi.
Farin cikin raina kai na riƙe, muje muje ina saurare. Kar ka
Rasa ki za ya sa zuciya ta farfashe. Da san ki ya buku wani sashe. Ni rayuwa ta duk da ke zan ƙarashe na daina bulayi.
Tuno kama kawai kan sana a shauki. Me kake so ne maka kai na mallaka wa ruhi na da jiki. Kai kaɗai kake ban sauƙi. San ka in ya zafafa zuciya ina jere ko in yi haki. Kullum dare na kan yi mafarki. Na gani ne da kai a cikin wani dausayin ƙauna mai sanyi.
Farin cikin raina karki wuce ki zo mu je mu zauna tare. Kar mu yi ware dawo gare ni in na rasa ki garan babu mai banin sanyi.
Farin cikin raina kai na riƙe muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, ka ban haɗe ni zan baka zuma tattalin ka nake.
Kina ji ko? Ba zan yarda da wannan sakarcin. Ni ba mutumin banzana ba ne. Kina 'yar musulmi? Yau ya zo ya fita da ke, gobe ya zo ya fita da ke, na zauna ina kallon ku kenan? To ba zai yiwu ba. Ki kasa kunne ki ji maganan da zan faɗa. Wallahi zan haɗa ki da mutumin kirki. Don wannan bai zama mutumin kirki ba, ya zama mutumin. Ya zo yana ɗaukan ki yau daban gobe daban. Me wannan wani tarbiyya ce? Kina 'yar musulmi, kina 'yata, kuma in tsaya ina kallon ku? To ki ji da kyau, wallahi ba zan yarda da wannan sakarcin banzan ba. Kin ji na gaya miki ko?
Ka gani ni abin da nake tunani idan kama babanta bayani sai fahimta, tunda ka gani na yi na yi abin ya gagara ko ba haka?
Zan je in same shi mai magana, duk yanda muka yi zan zo in gaya ma.
In mata ya aka yi ne, ke ma 'yar hanya ce.
Kai malam, baka isa ka zo nan yanda muke zama ka ce zaka ci.
Waye kai?
Kai waye?
Ni kake gaya ma wannan magana?
Kai waye? Kai Me za
Kake gaya ma wannan magana?
Ba ka da hankali ne, me haka?
ka yi?
Ka zo ba sallama ba sannan ku kawai ka zo ka same shi za ku hau mana hayaniya a wannan wajen.
Me za ka yi?
Kai waye kai ma?
Za ka zo muna zo za ka ɗaga mana hankali. Kai waye? Me kake da gari?
Ka san waye ni?
Kai ka san waye ni? Ka san waye ni? Ba laifinka ba ne. Wallahi laifin yan uwana ne. Idan ba haka ba kai baka isa ka zo inda nake zama nake hutawa ka ce za ka ɗaga min hankali.
Yayanka.
Yayana.
Kun ji irin labarin yadda ya kasance na waje.
A gaskiya na tausaya maka. Kuma in dai labarin da ka gaya min gaskiya ne, dan uwanka bai ma adalci.
Lallai Usi Maliya, labarinka abin al'ajabi ne.
To, yanzu na ga duka jikinku ya yi sanyi kuma a ƙarshe yanzu gashi duk kun fahimci juna, yanzu na san dai ba wani faɗa kuma a tsakani.
Ta yaya mahaifinki zai mana haka? Ta yaya zai kawo ne ci zai baki bayan ya san alƙawarin da ke tsakanin da ke? Tabbas mahaifinki ya zo da abin da ya masa. Ya kamata ki fahimci cewa ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke.
Sai ka je ka sake magana aure na, in ba haka ba za ka iya rasa ni. Ba za ka rayu da ni ba ballantana ma ka mutu da ni.
Na ga 15,500 na menene?
Baba, sadakin Anisa ne na kawo.
An gaya ma kaza na kiwata?
Na sani baba, Anisa ba kaza ba ce mutunci. Sannan kuma abin da ya sa na yi haka, na kawo maka wannan kuɗi ne saboda ka tabbatar da cewa da gaske ina santa. Sannan kuma ai an ce mafi alkhairin sadaki a aure shine wanda ba tsawwala ba baba.
Gaskiya ne. To bari na faɗa ma, ko na gani ina so sai ciko ya biyo ka.
In dai Anisa ne kake so. Sa'an nan kuma da za ka yi mun maganan banza, maganan wofi, a Kur'anin cewa ka 15,500 ka ce mu wai yawan sadaki shine alherinsa.
Ba komai ba ne, ana so a raba ni da Anisa ne saboda an ga bani da kuɗi. To wallahi tallahi bari in gaya maka baba, ni da Anisa ruhi ne guda ɗaya wanda muke rayuwa a cikin gangar jiki guda ɗaya. Idan kana ganin ka yi haka dan ka raba ni da ita ne, wallahi tallahi ni ba zan taɓa fita harkar ta ba, kuma ba za ta taɓa son wani namiji bayani ba. Yawwa, kuma da wannan nake maka sallama, Allah ya haɗa mu lokaci. Amma ina son tabbatar maka da cewa baba, duk duniya ba wanda ya sai raba ni da Anisa. Haka tafiya ta. Ni ma na fahimci haka.
Canja layi. A bincike na da ya nuna mun a yanzu haka maganan nan da nake mata ma yawo.
Ta yi aure?
Abokina, haƙuri za ka yi. Abin da ya riga ya faru ya faru. Abin da nake so da kai yanzu, komai zafin abu, in Allah yadda zai zo ya sanyi, komai zai zo ya wuce, za ka ga kaman ba a yi abun ba. Kai haƙuri.
Anisa ta yi aure. Yanzu lokaci yayi da ya kamata in koma ga gata na. Da ka bani shawara a baya, na ki ji. Amma yanzu ya zama dole na yi haka, saboda me zan zauna in yi a nan? Tunda abin da nake so babu ba ta nan. Dole in bar garin nan. Dole in koma ga gata na. Amma na rantse da Allah, in kere na yawo zabo na yawo, wata rana dole za mu haɗu. Ya kamata ka fahimci cewa Anisa ta wuce ni kaɗai. Kuma duk inda ta je ta ina sa ran wajen Mahmud zan koma an zama kasir gumin ɗan kasuwa. Ba ni da lokacin karatu a yanzu. Saboda duk wannan wulakancin da aka mun amin ne akan to wallahi tallahi dole in je ni in yi kasuwanci in zama amshaki mai kuɗi don in ɗauki fansar abin da aka yi.
Ina jin ki, Anisa.
Me yasa Anas yana matsayin ƙaninka bai zo bikin mu?
Gaskiya ne. Wato Anas wani irin mutum ne zan ce ko ba hagu. Mutum ne wanda ya fi so ya dogara da abin kansa. Sannan kuma mutum ne wanda bai dame zauna a wurina ba ko wajen Sadiq. To amma ni kaina ina tambayan kaina ka shin lafiya kuwa?
Ƙwarai kuwa, don kan ya kamata ka tambaye shi me dalilin abin da ya sa ya zo gidan nan.
Ka san da shan shayi ina mugun son shayi.
Na san ka.
To amma kuma baka gaya min dalilin zuwan wajena ba, domin na yi mamakin ganin ka. Sannan kuma na ta neman ka a waya, wayoyinka kaf a kashe. Ina ka shiga ne tsawon wannan lokacin ban ganka ba?
To ka san mutum mai neman arziki idan ya shiga wani ramin tonon ku zai buya, to ba zai taɓa fitowa ba sai ya samu arziki.
Good. A ashe ka samu arzikin kenan.
A ban samu ba, zan samu da tunda ina tare da kai.
Au, to me ka manta a baya wanda baka ɗauke shi ba?
Ban manta komai ba. Na zo dai na ɗauki abin da yake nawa ne kawai in tafi.
Na ji daɗin haka. Yanzu dai abin da za idan na gama na shirya na je na dawo, a wato zan haɗa ka da abokanan arziki na domin ka gane irin wannan sana'a ta mu ta kasuwanci.
To alhamdulillah, na gode da ka bani masauki a gidanka.
Ai kai gidana gidanka, kuma kai jini na ne.
A gode.
Ko yanzu ka ce amarya?
Sai mu gode wa Allah subhanahu wataala, yanzu an raba gado hankali kwance, ba wata mishkila. Amma akwai abubuwa da nake so ka tsaya ka yi la'akari da su. Ka san wato su kuɗin gado ba su da tabbas. Baya ga haka kuma Bahaushe ya ce zara bata bar dami ba. Idan ka ce za ka sa kuɗin a gaba ka riƙa zara, kafin ka ankara za ka neme su ka rasa. Saboda haka ina so ka samu wani abu na kasuwanci da za ka yi. Ka san cewa to ga abu tsayayye kana yi, za ka riƙa juya wannan kuɗin. Wannan ita ce shawara ta gare ka.
Gaskiya ne yaya. Amma ina maka alƙawari kwanan nan zan zama a shaƙimin mai kuɗi. Insha Allah.
Allah ya tabbatar.
Lafiya yau na ganki a cikin wani ne?
Yau kwana 7 kenan ban da lafiya. Kuma na je asibiti, amma Dr. Aska ya ce ciki ne da ni. Ya ce a cire. Na ce ba za a cire ba, saboda cirewan ya yi yawa. Kamata ya yi yanzu mu tuba, mu koma ga Allah.
Aure. Da ni? An gaya miki ni zan aure 'yar iska ne? An gaya miki ni ɗan iska ne zan aure 'yar iska?
Ni kake faɗa ma ni 'yar iska? Yanzu ni ce 'yar iska? Ni ce 'yar iska? To in ma ni 'yar iska ce, iskancin wa ya ɗaura ni akan turbarsa? Ba kai ka ɗaura ni akan hanyar shi ba?
Mahaifinki ne sa ki a cikin wannan halin saboda kwaɗ da dogon buri irin nashi.
Cabɗe can. Lalle kuwa ashe wanda ya mutu zai dawo duniya ya ba da labari.
Wato biki sani ba, wannan lob ɗin da nake bugawa. Ce ma a ce ne. Ki sani ne kira ki Anisa nan sai a dinga kiran ki Anica. Allah ne ki gaya ki. Eh. A'a. Anas, an fito ne?
Na fito ya sannu.
Ya to aka yi ne za a fita ne?
Eh, zan fita ne wallahi, ina son ɗan shiga cikin gari, zan je duba wani abu.
To shikenan, babu damuwa, mu muna da gida.
Ba ga irin ta ba mai gida. Sai da na ga maka tun farko, ka mai da yarka ta da kaman kawarka. Mai gida, ka ci amana. Yanzu yau ga irin ta, ga abin da ya same ta. An baka amana ta kaci. Ba zan taɓa yafe maka wannan abin da ka mun ba. Ka ci amana. Ka ci amanar rayuwata. Ka tanada abin da Allah, abin da za ka gaya wa Allah ranar gobe kiyama idan ya tambaye ka akan gurɓatar min da rayuwar 'yata da kai.
Likita ya faɗa min cewa ciwon ta ne ba na kwanciya a gida ba. Dukan da ɗan iskan nan ya mata Usi Maliya, ɗan da ke cikin cikinta, ga mahaifarta ya tsage. Ya ce idan ba a cire ba komai zai iya faruwa. Ni kuma gashi ba kuɗi ne da ni ba, na rasa yadda zan yi. Amma tun da wannan ɗan iskan Usi Maliya ya taɓo ni, wallahi zai san ya taɓa zuri'a gidan Malam Liti.
Ban yi zaton haka ba, mama.
Ya haƙuri.
Wallahi na ga mutuwa zan yi.
Ya haƙuri ta ni. Ba za ki mutu ba insha Allah. Allah zai mana magani. Ki shiru.
Amma tun da wannan ɗan iskan Usi Maliya ya taɓo ni, wallahi zai san ya taɓa zuri'a gidan Malam Liti.
Ban yi zaton haka ba, mama.
Ya haƙuri.
Wallahi na ga mutuwa zan yi.
Ya haƙuri ta ni. Ba za ki mutu ba insha Allah. Allah zai mana magani. Ki shiru.
Ko Usi Bahar Maliya kake, na fi ƙarfi. Billahi lazi na fi ƙarfinka. Ni za ka ci wa mutum? Eh?
Dakata. Kar ka zo nan kana ɗaɗɗaga mun murya. Ai abin da kuke buƙata ne na kai muku har gidan.
Haka na samu abin da nake buƙata daga gidanka. Ka fita a nan gurin tun kafin in sa a yi ƙasa-ƙasa da kai a nan gurin.
Me za ka yi? To bari ka ji in gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gab na fi ƙarfinka. Na wuce gaban ƙarfinka. Kuma ka na wuce ka sa zuri'an malam liti. Kuma kowa ci tuwo da ni miya ya sha, ka saurari abin da zai biyo baya.
Kama hanya ka fita. Za ka ɗau hanya ko sai an yi maganin ka?
Sai na dawo kenan ko?
Eh, masoyi da masoyi sun yi kamannu. Ina dubo fuskar ki da ta zano. Wa za ya jira ki a dole ya zauno. Farashin soyayya sana ta yaƙin sanya yake ne.
A saman so ni ka kwana.
Buri na ya cika. Don haka abin da nake so da kai, a kulle wancan chapter nata.
Usi na Maliya, ikon Allah. Kana bani tsoro, kana firgita ni. A iya tunanin ka har an gama da Tani kenan?
Idan na riga na gama abin da zan gama, ba na wai sai dai wata kuma ba ita ba. Don haka a ji a nemo wata sabuwar tsara. Soja kom.
Kin yi mamaki ne da ki ganna zaune a ɗakin ki a gadon ki? Ban ɗauka za ki mamaki ba. Masoyi ne zo gurin masoyarsa domin cika alƙawarin da muka ɗaukan ma juna.
Alƙawari tsakanina da kai ya ƙare. Ba ka gani ba ne? Ko ka makance ni ko ka kurmance ni. Ni fa yanzu mata aure ce kuma yayanka nake aure. Soyayya da take tsakanina da kai.
Ban yi mamaki ba saboda ana aika ma tsoho albashi duk wata. Na yi mamakin zuri'a irin ta malali ta masu kwaɗayi da dogo. To ki sani, na zo gidan nan ne domin in aikata abin da ne miki alƙawarin zan aikata. Abin da ya kawo ni.
Kake nufi?
Ina nufin na zo in kashe ki. Sai in ga wanda za a kama.
Allah ya sauke ni auri mutum dabba irin ka wanda bai san darajar nawa mutum ba. Lalle mahaifina ya yi gaskiya, kai ba mutumin kirki ba ne.
Ashe baka da hankali. Za ka shigo har cikin ɗakin matar tawa ka ce za ka ci mata mutunci? Wallahi baka isa ba.
Dan ba zan taɓa yadda da haka ba.
Shikenan, ni ma da kake gani na tsaye a nan, ni ba dan uwanka ba ne. Zan manta cewa ni dan uwanka ne. Fansar masoyiyata daga kwaci.
Awo. Dama kai ne ake gaya min kana mata barazana ta rayuwa? Kai ne kake hure mata kunne? To bari in gaya maka, wallahi tallahi. Dalilin da yasa na kira ka nan ba wani abu ba ne, saboda na tsara ina so ka fara bin fatakenmu domin kai ma ka fara fita zuwa fatauci.
Haka ne. To da farko dai ka yi haƙuri da ƙaryar da na yi maka. A gaskiyar magana shine ban zo gidan nan da niyyar zama ba. Na zo ne na yada zango na waɗansu kwanaki 1, 2 zuwa 3. Kuma a gaskiya yayi magana da nake maka yanzu kusan in ce kwanaki na ma sun ƙare. Ina ta shirye-shirye ne saboda in samu in koma.
Ta yaya za ka ruguza min plans ina kanka? Ta yaya zan yi tsari mai kyau wanda zai taimaka maka ka ruguza min shi? Dakata. Kada ka manta ba. Mu uku ne a cikin gidan nan namu. Dukkanmu kowa ya samu daula. Mun samu karatu, mun samu abin duniya. Haka kake so mu ganka cikin wahala?
A gaskiya ba na cikin wata wahala. Kuma duk wannan yanayin da na shiga, ni na ɗauki tafiyar duniya makaranta ne. Kuma na yi ilimi mai yawa a cikin tafiyoyin da nake yi. Saboda haka ko yanzu zan iya rubuta littafi na yawon da na yi a cikin duniya.
Ok, na ji. Yanzu Anas, me kake so ka yi a rayuwa?
Ina so na yi karatu yaya. Ina so na yi karatu na zama tauraro kamar yadda kuke taurari da kai da yayi Sadiq. Wannan shine muradi na.
Haka ne, yayi kyau, alhamdulillah. Amma abin da nake so da kai ka sani cewa ka san shi karatu ne abin wanda ake sa hankali a kansa. Ba a raba kai wurin neman ilimi. Kuma daga nan ina so kada ka tsaya ko ina sai wurin Sadiq, domin ka san shi ma abocin neman ilimi ne. Tabbas idan ka je wurinsa za ka samu wannan ilimin da kake nema.
To shikenan yaya, na gode, na kuma yi maka alƙawarin zan tafi direct wajen Sadiq. Kuma insha Allah wata rana za ka yi alfahari. Sai dai kuma abu ɗaya, ina da rauni akan soyayya. Ni masoyi ne.
Gaskiya yanzu gidan nan yana cikin farin ciki tun daga aka raba gado aka ba Usman nashi.
Ina magana farin ciki, ina cikin baƙin ciki. Miki ga abin da ke karanta ba yanzu a wani blog nake karanta wasu irin abubuwa kansa. Na gani a jarida, wani ya ce ma an faɗa a gidan rediyo da gidan TV, yanzu gashi nan ina karantawa a wani blog. Yaro ya zama bashi da aikin yi sai dai yawon banza, caca, neman neman 'yan mata, ba abin da ya sa gaba. An ma canja mai suna yanzu, wai ko Usi Maliya ne? Wai Usi Maliya suke ce.
Inna lillahi. Amma gaskiya bai kyauta mana ba.
Na je gidanku na gama ta yayan, gaskiya ta yi ga ta yarinya, ya kamata ka saka ta a cikin gadon.
Kai, ba ka da hankali ne? Matan yayan nawa kake cewa sa ta cikin gado na? Kanka ɗaya kuwa.
Ba wai ina maka maganan yanzu ba ne. In ya wuce, ma'ana in ya mutu, ta shiga ai cikin gado. Kai nazari mana.
Kuma fa haka ne. Good idea.
Shine magana ai.
Ki ga baki ɗaya a firgice, a wawwatse, ga ki nan mace har mace, amma kin yi kamanni da wanda aka ciyo shi a yaƙi a gudun hijira.
Ai gara ma waɗanda aka koro su daga gudun hijira. Su sa su aka yi suka bar garin.
To ai gani na yi, ke ɗin ma ba ki da maraba da wanda aka ciyo su a gudun hijira ba.
Labari na ba shi da daɗin ji. Ga mai sauraro kunnuwansa toshewa za su. Ga mai hankali hankalinsa ba zai ɗauka ba. Mai tafiya kuma ƙafafuwansa ba za su samu damar ƙarfin da za su yi tafiya.
To ai bari in gaya miki, ke labarin kanki da kanki kika sani. Amma idan na gaya miki labari, ke kanki zaki ce ba abin da kika yi a rayuwar duniya, babu abin da kika yi a duniyan nan. Saboda haka idan zaki fito ki gaya min me ke cikin ki, fito ki gaya min.
Ya kake so ka yi ƙoƙarin tarwatsa alkhairin da kai a rayuwa? Daga zuwa unguwa yanzu ka tarwatsa unguwan nan, ka tarwatsa farin cikin gidan nan, ka kora min saurayina Ashir. Eh, ka masa gorin alherin da ka yi masa duka a rayuwa. Alhalin baka ciyar da shi da komai ba, baka tufatar da shi da komai, baka shayar da shi da komai ba, hatta mutanen unguwa ma. Ina so kuma ka sani Allah yakan iya ɗaukan akawu ya maida shi kuku, ya ɗauko kuku ya maida shi akawu. Wallahi ba dan kai mahaifina ba ne da sai in ce ban yi sa'an mahaifi.
Haba, Tani, ba ki da hankali ne? Ba za ki riƙa ciza maganan, ki hura maganan za ki faɗa ma. Me kike shirin rabatarwa? Me kike shirin ki shuka ma ƴaƴan? Ba ki san ba abin da kika min haka ƴaƴanki za su miki. To maza ki ba shi haƙuri idan kina so ki ga farin ciki a fuska na, idan kina so ki ga fari a fuska na ki ga da.
Baba,
Inna lillahi.
Bayan munanan maganganun da kika faɗa min, likita ya ce na kamu da hawan jini, kuma bai so a rinƙa faɗa min maganganun da za su ɓata min rai. To amma tun da wannan yaron Ashir ya fi ni a wajenki, ya sauya miki tunaninki, shi kike gani ba mahaifinki. Ba abin da zan ci a tsakaninku da shi. Da dai Ashir ya fi mahaifi.
A'a baba, dan Allah ka yi haƙuri. Duk abin da na ma ka yafe min. Wallahi na ɗau alƙawarin duk abin da ka ce in yi zan yi.
Kin tabbata? To Allah ya miki albarka. Haka nake so. Dama ɗa ya wa iyayensa laifi ya gane ya kuskure ya ba da haƙuri. Na yafe miki, Allah ya miki albarka.
Amin.
Inna lillahi.
To me?
Ba komai.
A da na ɗauka ni kaɗai ce mai laifi, na fi kowa laifi a duniyan Allah ne. Sai kuma na ji labarin mahaifinki da ya fi kowa laifi, ban taɓa ganin mahaifi irin mahaifinki ba. Saboda ko ni da mahaifina ya min baki na bar gidanmu, har gobe mahaifina yana min addu'a, yana ja min carbi, yana min addu'a cewa in dawo gida, yana sa rai da zan dawo gida. Saboda haka a gaskiya wannan labarin naki akwai abin rikitarwa a cikin shi.
Wannan kaɗan kenan daga cikin laifi. Akwai lokacin da mahaifiya za ta zaunar da ni. Ta ce mini in daina sauraron maganar da mahaifina yake gaya mini. In daina yi masa biyayya. In daina jin maganarsa duk abin da ya ce in yi kar in yi. Amma daga ƙarshe sai abin ya dame ni. Na kasa sukuni har sai da na tursasa ta. Ta bani wani mummunan labari da ya yi shekaru a baya akan ƙanwata Talatu tare da saurayinta Ado Zanzan.
Ke su waye waye? Tambaye ki nake. Ke
Kawai biyo ni suka ba abin da na yi musu.
ƙarya kike, akwai abin da kika musu.
Wallahi ba abin da na yi.
Wai me kika musu wayannan da suka biyo ki?
Allah ba. Su kawai gurin kwana nake nema shine suka gani suka biyo ni.
Ina ne gidan?
Ba mu da gida.
Daga sama kika faɗo?
Ni marainiya ce, iyayena duk sun.
To yanzu ina ji?
Ni ma ban san inda zan.
Baki san inda zaki je ba? Wanda to kin ga yanzu idan ba za ki damu ba, idan na kai ki masauki za ki yadda ki kwana a gurin?
Zan yadda.
Amma na hanzari ba gudu ba. Ɗakin gwauro ne, ma'ana ɗakina ne, ni kaɗai nake kwana a ciki. Idan babu matsala kina ganin za ki iya zama, zan iya kai ki ki kwana a gurin.
Wallahi zan iya. In dai za ka kai ni zan iya. Kai ma ka iya rayuwa a ciki.
To akwai wani sharadi. Duk abin da na gaya miki za ki yarda da shi.
Na ɗauki alƙawari zan maka. Na yi ma dai a banza bare da dalili.
Kin ji abin da na gaya miki, ba musu. Mu je zan taimaka miki. Kuma ina so ki sake jikinki. Kar ki wani ɗaga hankali, ke ba baƙuwa ba ce, 'yar gida ce.
Na gode da irin gabatarwar da kamu. Sai dai kuma ban ji sharuɗanka ba.
Sharuɗa na ba zai wuce ki samo hanyar da za ki dinga tatso mana kuɗi a wani gefe daban ba. Inda kika yi wannan to kin riga kin ci jaraba.
Wannan ne kawai? Kwantar da hankalinka. Tamkar kayan fulo daga barauniya. Saboda ƙwaryar sama ce ke dukan ƙwaryar ƙasa. Ni ma duk tafiyar ɗaya ne. To, sai dai kuma baka manta yin hayaƙin ba, kai kaɗai kake ta abinka.
Daman kina sha ne?
Ban taɓa sha ba. Kawai dai na ga lissafi na na neman hargitsewa ne shi yasa.
Da hayaƙi za ki dawo da shi. Ai in dai kina shan hayaƙin nan gani za ki duk mutanen ƙasa wallahi shirme su.
To kadda kana gani na tara tara.
A ina daidai nake ganin ki. Anuwa alaikum salam. Dakata, ke dala dakata Allah. Wannan wani irin iskanci ne. Tun ɗazun na jiran ki, ina ke ji ke tsaya. Ko shashayan naki ya fara gaya miki ƙarya ne. Kai harka mu gani?
Kai sai ka zauna ko?
To ba nan gani mana tukunna.
Ka zauna.
Dan Allah ki bani, ya haƙuri bani.
Wani in baka. Ai ni daɗi na da kai masifa.
To zauna, zauna.
Yanzu gashi ka zo ka fara bala'i ka fara masifa.
Zauna, zauna, zauna. Daban da na ga kuɗin nan ai na daɗe. Gani nawa ne? Ki bani mana in taɓa in ji daɗi dan Allah. A baki ko bani mana da Allah.
Me zan baka?
In taɓa su.
Ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Ai da na shigo masifa ka tare ni da shi.
In taɓa su in ji daɗi.
To gashi. Kawai ba magana ba komai ka zo ka fara masifa ka fara wannan ba ma ka bari mi magana.
Daman kin san jisa-jisai na sun lalace. Shagon Habu abin hajiya zan je in sai jeans uku da t-shirt ɗin gwanjo guda.
Allah?
A ke in kin ƙara samuwa kya siya.
Au kana nufin banda ko sisi a ciki kenan?
A ba ki. Wancan kuma ne kai?
Abubuwa ne na siyo mana.
Wani alaji kika kwashe wa kafa haka ne?
Wallahi kai dai. Wani gana ne. Wai shi wani Alhaji wai baka fushi. Eh, na ce ni ma ai ba na fushi.
Kaza ce a
Oh. Tashi ka ci ka ci ka ci ka ci ka ƙoshi. Allah.
A'a, Talatu ya yar baba. Yar baba. Yar baba.
Har sau uku bata amsa ba. Ko kin za ka haka zaga min ita ne kin yi halin naki?
Da ka ganta, ni ma ka na ganta. Kaga ga damuwa ta nan. Ban da ruwa da can, damuwar ka ce.
A'a. To me faru? Na miki magana har sau uku baki amsa min. Ko ni ne na miki laifi ne? Ki faɗa min sai in baki haƙuri ai.
La ilaha illallah. Haba mai gida. Wannan wace irin son zuciya ne? Kai! Wallahi wa inna.
Kin ga ni fa da ƴata nake magana. Ko babu abin da ya shafe ki a cikin maganar nan. Yar baba.
To aka aita haka nan, tuntuna kana mata magana ta ki kula ka. Gashi ta ba da kai.
Kin ji ko yar baba? Kin ji ko tana mun gore? Kin ki amsa mun gaya mun me yake faruwa.
Baba, Sadiq ne nake ta kiran wayar shi kuma baya ɗaga mu. Yanzu kusan kwana nawa ina kiran shi baya ɗaukan min waya. Kawai ni ina tunanin an mana faraƙu ne, an raba ni da masoyi.
Farraƙu ba zai ce ki ba ƴata. Babu wani asiri da zai ce ki. Muna nan tare da Allah, babu wani abin da zai. Yanzu kin san inda yake? Ɗauko gyalen ki mu tafi. Gyalen ki mu tafi. Mutum sai dai ya mutu. Dan bakin ciki. Sai dai mutum ya mutu. Ɗauko gyalen ki, ina jiran ki a waje.
Asara ya bambanci.
Nan ne? Kin tabbata ku?
Nan ne, na tabbata nan ya kawo ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Baba. Lafiya?
Eh, lafiya ba lau ba.
To baba, ai ba magana mu tsaya a waje ba ne, ya kamata ku shigo ciki.
To shikenan.
To kafin dai mu fara magana ya kamata a ce na kawo muku ruwa da ɗan kayan ciye-ciye da ɗan lashe-lashe, na san magana za ta fi armashi.
To bismillah, bismillah dan hazarta. Waya nan kina ta fushi ne kamar an miki mutuwa. Haba yar baba. Ke da zaki farin ciki mun zo mun gaishe. Eh?
Ni gaskiya baba, irin abin da kake ne ba na so. Ka sani fa nan fa gidan surukinka ne baba, kana ta irin wannan dan Allah.
To gidan sarki na me a ciki? Ya ga yata yana so ba sai abin da na ga dama zan yi ba. Ki saki jikinki da Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba, gashi za mu fara magana, gashi kuma an mun waya, da Allah kaɗan bani minti ɗayan ɗan amsa.
Ba laifi, ba laifi.
Mu alaikum salam. Yadda ake karrama bako in ya zo. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To baba, da ka ɗan zauna.
Yawa. Eh? To.
To baba, me ke tafa da
Eh. Wato abin da ke faruwa, Talatuwa ne na zo na same ta hankalinta a tashe. Shi ne ma na ga hankali na ya tashi, na ce, "Yar baba, menene ya faru?" Ta ce wai kwana biyu bata ganka ba, an ta buga ma waya ba ka ɗagawa. To shi ne na ji hankali na ya tashi, na ga ba zan iya zama ba sai mun zo mun neme ka mu ji halin da kake ciki.
Allah sarki, wallahi lafiya kalau baba. Na yi tafiya ne kuma na bar wayoyin a gida. Na je Saudi Jaman, daga nan kuma na bi Saudiya na ɗan yi aikin umara. To ai har na sa kama a cikin addu'a.
Allah sarki, Allah sarki. To alhamdulillah tunda ka dawo lafiya. Mu da ma burin mu kenan. To ke yar baba, gashi ya dawo. Kai mun na mana.
Dama ai dan in ganka ne kuma da.
Kuma gashi na zo sai na kaman ita bata ci ba, don na ga naman a gaban ka kai ɗaya.
Eh, na ɗan ci kaɗan dai, ba yawa.
Ko to ko a je a ƙaro muku ne?
Eh, to ba laifi in za a ƙaru.
A'a, rabu da shi.
Ya za ki ci a rabu da shi? Akwai fa, akwai kaji a nan gidan cikin firij, in ka ci a ƙaro sai a ƙaro ai.
Dama can an hana shi cin irin waɗannan abubuwan.
Ka rabu da yar baba. Wa zai ki daɗi? Ai da wahala ya kashe ka, wanda daɗi ya kashe ka.
To yanzu dai maganar yar baba za a bi ko maganar baba?
A to shikenan, tunda ta shikenan, ƙyale, shikenan, a bari, a bari.
Ta shi
Eh, to mu za mu koma.
To ai to babu damuwa, yanzu bari sai in ɗauki kin mota sai in kai ku ɗan kunna ma AC ko baba?
Eh, za mu koma. A to ba laifi. Ba laifi ai. Ba laifi. Ane ki ane wale. Ya nan wani waƙa ya sa mai daɗi a mota. Ai yana ina jin daɗi. Ngo.
Ani zuciyata ba ta mutu ba.
Sai ko za ki ji ma ba zan baki ba.
Wai me baba yake tambaye ki ne?
Kyale shi kawai.
Ya za a yi ce mu rabu da shi? Mahaifinmu ne fa. Duk abin da yake so ya zama dole mu mai.
Fa kazan nan ce da ya ci ɗazu. Ita ce ta bi ta ruɗa shi, ta ratsa masa jiki, hankalin shi ya tashi. Shi ne yake kawai rabu da shi.
In dai nama ne yanzu kin ga rana ne kuma ina da mitin, amma zuwa yamma zan zo in ɗauke ki mu zaga duk tukubar tsiran da take garin nan sai ya ci har ya gudu.
Sadiq kenan.
Wangolo. Ɗauki babban kai ce kan jirgin. Mai bakin ciki sai dai mutu. Kaza. Mun ja mu saƙon kuwa?
Ta yi wa ce zai kawo.
Sai mai kawo? Sha da lemu kora.
Ai zai waye muku. Har kina yaga kina mur. Kadi zai waye.
Kin tafi kin bar shi a ɗakin raka shi anguwa. Gobe in za ku tawo ga kafa za ku sake. Ali, barka da zuwa.
Ina gajiya. Lafiya kalau. Kuna nan lafiya? Masha Allah.
Baka same ta a waya bane?
Eh, na ta gwada waya ta baya tafiya.
Ikon Allah, ka san jiya ba mu da wuta wajen kwana biyu. To, bari in je in kira ta.
To, na gode.
Ke kuma ki ba babban mutum a rana? To ba za ku tsaya a rana ba. Ki shiga mota ku je can wajen wannan mai sanyin nan. Shiga mota. Alhaji, sai dai ma za ku dawo?
To, sai da yamma. Na gane, na gane, na gane.
Godiya nake. Allah ya saka da alheri.
To ba ku.
Yar baba, ki so min aski nan da kaza irin na jiya. Na ji daɗin kazan nan ta jiya.
Ba sai kin faɗa ba. Talatuwa, na san ki kanki baki san maza nawa kike harka, kuma na tabbatar ki kanki baki san waye uban wanda ya miki wannan cikin. Ki daina cewa ni ne ne miki.
Kai ne ubansa. Ai duk iya mutanen da nake tarayya da su a waje da garkuwa suke zuwa mun, kai kuma a salin alin babu dalili kawai kake zuwa mun, kuma duk tarayyar da nake da ragowar mutane na fi da kai a.
Lallai barin gidan nan naki ya dole ne ki bar gidan nan.
To kuma idan na bar gidan nan sai in tafi ina?
Na san kina da uwa da uba, kuma kin san inda suke, don haka sai ki koma gurin su, ba sai na gaya.
Amma lallai ka zama ɗan adam macuci ne, baka da adalci a rayuwarka. Allah ya isa tsakanina da kai, Ado.
Duk abin da za ki faɗa ki kwaɗayinki ne ya ja miki. Kin taɓa ganin masunci ya je bakin kogi kama kifi da hannu ba da ƙugiya ba? Ke da kika zo kika ga kifi a bakin ruwa, kawai saboda tsabar sai kika shirya yin ƙawance da shi. Kin san kuma kifi yana da santsi, shi yasa ake ce min Ado. Kin san ɗayar yanzu ne za ki don haka ki fita ki bar min gida, ba zan iya zama da ke.
Mafarkin da ƙanwarki ta yi gaskiya ne. Amma don ba mu da tabbacin cewa mahaifinki na cikin wuta. Da muna da tabbacin mahaifinki na cikin wuta, da yanzu hakan nan irin laifin da ya aikata, da za mu ce yana cikin wuta. Saboda duk laifin da ya aikata na 'yan wuta ne. Amma tsakanin bawa da Ubangiji ba za mu taɓa judging.
Ƙwarai kuwa, ba zan ja da ke ba, maganar ki haka take. Hukuncin da na ɗauka wa kaina yanzu, kawai in ba zama in shiga duniya in ma mutu a can.
A'a, ba za ki shiga uwa duniya ba. Kin tashi daga tani, kin koma tani motion. Gidana, za ki huta. Duk tension ɗin da kike da shi zai fita a kanki, ba ki da damuwa. Saboda haka za ki iya tafiya.